Masu sauraro a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin na fassarar mafarki a musulunci shiri ne da wato wani bawan Allah ya tallafa ma a matsayin tasa gudunmawa ga wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da a cikin shirin kuma muke karanto mafarke-mafarke daga bayan Allah daban-daban daga cikin wannan duniya da muke rayuwa da suke turowa, yayin da shi kuma malamin da muke tare da shi yake ƙoƙari wajen fassara musu waɗannan mafarke-mafarken nasu. Da fatan Allah ya ƙare mana jagora, ya haskaka mana lamuranmu. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu. Idan kuma ba ku manta ba, a kowane mako muna tarayya ne da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda shine yake fassara muna mafarke-mafarken da ake wato turowa. Kuna kuma turo saƙonninku ne ta hanyar 07063606692. Da fatan a ci gaba da turowa. A karamakalla, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka ka dai.
Na'am. Kusan malam, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga ka'in da na'in a cikin wannan shirin, inda za mu fara da mafarki na farko da yake cewa: "Salam malam, barka da juma'a, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne mai sauraron ku daga Port Harcourt. Yau ne ranar farko gare ni na tura muku saƙo. Tambaya ta yi a nan shine, malam ya yi mafarkin yana sallar azahar su uku, kuma shine liman. Raka'a farko ya karanta Fatiha da ijaza'a, ta biyu kuwa ita ce ban gane yadda na yi ta ba sosai. Da fatan a yi ni lafiya." Malam, ka ji wannan mafarkin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Walaikum salam.
A shi mafalki abin da ya shahi salloli guda biyar suna da wani mataki na kowace sallah sai an san wace sallah ce, sannan kuma ita wannan sallah an kai ga kammalawa, an cika. To idan an fahimta duk Sallolin farilla sai an lura wace sallah ce na farko, sa'annan na biyu an cika sallar, an yi an kammala lafiya lau, to sannan tawili ya biyo baya.
Wato su sallolin farilla kenan.
Abinda a fassara wannan mafalkin nashi ya nuna zai samu biyan wata buƙata tashi, kuma al'amura ne na duniya dukan Allah yadda za su gyaru, ma'ana zai samu rinjaye gare su, in yana da wasu bukatu za su biya.
To amma kamar malam, shi sallar azhar ya ce kuma kamar raka'a biyu ya bayyana, shi bai canza ba fassarar.
Raka'a biyu ya sallame.
E, raka'a biyu ya dai yi bayani, ba mu sani ba ko sun kammala. Ya ce ta farko ya karanta Fatiha da ijaza, a ta biyu kuma ita ce bai gane yadda ya yi ta ba. Kaga bai ƙara haske ga kila ya kammala ba, amma muna iya ginawa kila ɗin.
A bisa ga abin da yake na rubuce, in dai bai ida kammala ta ba, ya nuna wata buƙata ce yake kan biɗa kuma tana kan biya, illa shi ci gaba da addu'a. Shi yasa su malaman fasara mafalki suka ce sai a lura an cika. Idan an cika sai a tabbatar da al'amarin nan zai yiwu. Idan kuma ba a cika ba sai a nuna dai sai mutum ya matsa ya ci gaba da addu'a.
Na gane wato yanzu Takaituwar bai cika ba na nuna ya ƙara ƙaimi.
Yana nuna wata buƙata ce gare shi, amma ba a nesa ga tabiya.
Eh, so ya ƙara addu'a ya kuma ƙara ƙaimi.
ya ci gaba.
To Allah ya datar da mu. Assalamu malam, dan Allah na yi mafarkin wata ya hito daga yamma ya yi gabas, har da taurari, guda tana da haske sosai. Ya ce kuma shi suna na Kasimu, yana shiyar Arkilla, yana da iyali, yana to yana sa ina sa a to yana sana'ar wankin mota, in dai haka ne abin da ya rubuta. Da fatan a kyautata rubutu. Allah ya ƙara sani, na gode. Malam, kaji wannan ba daga yamma ya yi gabas, inda ya ga taurari kusan guda biyu, guda na da haske sosai, guda kuma tana da raunin haske.
Wata ya hito Kusa ga shi wannan watan.
To lallai bai bayyana ba kusancin su, amma ga alamu suna kusa ɗin.
Shi yaka ne. To duka wannan mafalkin bai da alaƙa da shi.
To.
Ba nashi ba ne.
Yana nuna na masu mulki ne kawai.
Na'am.
Eh, masu mulki. Wani gari yake?
A Sokoto, yana zaune a shiyar Alƙilla.
To wanga ya nuna mafalkin masu mulki na masu mulki ne, bai da alaƙa da shi.
To.
Inda yana buƙatar bayani ne yana iya tuntuɓin.
To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum malam, sunana Aliyu, yana lecturing sannan yana da aure. Ya yi mafarkin ya samu dollars cike da babbar jikka. Na ɗauki jikkan na yi ta raba ma mutane kuɗin, har na gama ba mutane na ga kuɗin ko rabin su ban ɗiba ba. Na gode. Malakaji.
To shi tun da ya ce lecturer ne, akwai tawili guda biyu. Akwai yiwuwar tafiya ƙasar da ake amfani da waɗannan kuɗi, akwai yiwuwar samun kuɗaɗe masu yawa gare shi. Domin duk kuɗaɗe masu daraja a wajen malaman fassarar mafalki su ne bisa ga ainihin su, sai in ku sulalla ne aka gani. Idan an ga sulalla to wannan shi ko tawilin shi bai da kyau. Amma dai na takardu an gane su suna bisa ga ainihin su, bakin abin da mutum ya gani suna zai samu. To shi tun da malami ne yana yiwa ta yi ƙasar da ake amfani da waɗannan kuɗin, ko kuma yana yiwa ya samu kuɗaɗe masu yawa. Wannan shine ma'anar shi.
Wannan ta ce malam suna na Fatima, na mafarkin na tafi inda kakata, akwai biri gidan kusa da garka. Ina batun shiga sai na ga ina matso ga biri, ina ta kuwa sai na farka. Ta ce kuma ita malam shekarar ta 15. Lallai dai kam ya abinda ta rubuto kenan. Nan gaba sai a ƙara kyautata rubutu. Malam ka ji wannan ɓoye Allah, malama Fatima da mafarkin da ta yi.
To shi biri gaskiya wajen malaman fasara mafarki ya nuna wani mutum ne wanda ba shi da ɗabi'un ƙwarai. Kwata-kwata ba su ba shi ma'ana mai kyau ba. Shi biri wani mutum ne wanda yake da duk wani aibi da ke tattaruwa ga ɗan adam, to shi wannan mutumin yana da. Sannan kuma wani lokaci shi birin yana nuna cewa jayayya ce da wani mutum mai tsaurin kai. Amma dai abin da adda kyau cikin birin kawai, mutum ya mafalkin ya ci naman birin. In mutum ya mafalkin ya ci naman biri, shi kuma tufafi ne zai yi masu yawa. Irin sababbin tufafi zai ɗinka ya amfani da su. Amma sauran kuka ga ya cije ka, ya nuna rigima ce za ka yi da wani mutum wanda yake ba mutumin kirki na ba.
Allah ya kiyashe mu ya tsare ta ita kuma. Assalam malam, ita wannan ta ce mata aure ce, tana da yaro ɗaya, ba ta da sana'a, mijinta yana aikin ƙarfi yake yi. Da Allah a fassara min wannan mafarki. Mahaifiyata ta rasu, na mafarkinta tana tsaye, na ce kina cikin rahama, sai ta nuna min a'a, amma ta ce in karanta mata tabara da bakara. Da Allah a fassara min. Malam kaji wannan buwa Allah.
Ita wannan mafarki yana nuna tana buƙata a mata addu'a ne kawai. Addu'a take buƙata a yi mata.
Assalam malam, da Allah menene fassarar maciji ga mai neman haihuwa? Na gode, ku tashi lahiya.
To shi maciji mun ce can karatu kanmu na baya, idan mace mai aure ta yi mafalki maciji ya cije ta samun ciki ne, ko kuma miji ya yi mafalkin maciji ya cizai idan yana da mata, yana nuna samun ciki ne ga matar. To wani lokaci ko malaman fasara mafalki sun ce duk da ganin mace ta yi ta kama maciji amma ƙarami, ta kama shi bai cije ta ba, amma dai ta ɗauko shi ta riƙe ga hannunta, ya nuna samun ciki ne za ta yi. Don haka ita ba a san mina ne take so ta sani ga tasirin shi ba.
Wai kamar mujarradin mafarkin yana nuna kamar ga mai neman haihuwa kila kamar
To sai in ƙanane ne ta gani, in ta ga ƙanane ta ɗauka, kilan ta ɗauke shi ta riƙe ko ya cije ta, to wannan yana nuna samun ciki ne. Amma manyan su kuma mahi yawa in ma dai makiyi ko kuma ya zamanto in mace ce kila yana yiwa iska ne gare ta su kai mata kama da shi.
Assalamu malam, barka da yini. Ni ta ne yi mafarkin ina shan kankana da lemu. Menene fassara? Sako daga Fatima, ta ce ta budurwata.
To kankana?
Eh, da lemu.
To kankana dai wani lokaci wani babban malami ne Wajen malaman fassara mafalki ko wani likita ne. To idan mutum ya mafalki yana shan kankana, shi kuma in bai da lahiya jin dama ne zai yi. Domin wacce kisa ta Annabi Yunus alaihi salam, a lokacin da Ubangiji Maɗaukin Sarki ya fitar da shi daga cikin cikin kifi, to an fishe shi yana da rauni. Raunin da yake da shi, sai Ubangiji ya ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Malaman fasara mafalki suka ce kankana ce Allah yake nufi.
Wannan yaqtin
Madalla, wasu malamai ma na tafsiri suka ce ita ce. To don ya samu in ya sha wannan kankanan sai ya samu ƙarfin jikin shi, domin yana da rauni sosai ko da an ka fitar da shi. To sai su malaman fasara mafalki suka ce to mara lafiya ya mafalki yana shan kankanan ya nuna cewa jin dama ne zai yi ga rashin lafiyar shi. Kuma ko can cikin ƙa'ida ta usulu ta'birin ru'ya akwai abin da aka magana kan ta'abirin ru'ya kan abin da ya shahi annabatat, wato fassara mafalki ta hanyar tsire da ire-iren irin waɗanga abin na kankana da sauransu waɗanda ke bin ƙasa. To shi ma sun yi magana cewa yana nuna magani ne.
To Allah ya datar da mu. Ita ma wannan dai kamar mace ce ta ce, malam ni budurwa ce, na yi mafarkin an biyo ni da gudu na faɗa cikin masai, sai na fito sai na ga kashi a kafata, na wanke sai na ga lalle baki a kafatawa. Na gode malam, menene fassara?
Ita wannan yana nuna damuwa ce, wani abu ne zai bata mata rai, daga baya kuma sai ta yi farin ciki da shi.
Na'am.
Da wani abu zai bata mata rai farko, kuma daga baya sai farin ciki ya biyo baya.
To Allah ya datar da mu. Assalam, barkar ku da ƙoƙari malam, na yi mafarkin mahaihiyata cikin halin rashin lafiya mai tsanani hatta kai gargara, sai na rungume ta ina cewa ta yahe min, sai kawai na ji ta ce Allah Allah ya ba da sa'a, shi kaɗai na ji, amma ta rasu shekara 2 kenan, ni matar aure ce kuma ina sana'ar ɗinki. Ku tashi lafiya. Malam, ka ji wannan Allah.
To mara lafiya idan mamaci idan an kai mafalkin ka ba shi da lafiya yana rashin lafiya sosai, galibin malaman fassara mafalki sun ce a bincika akwai yiwuwa ana bin shi bashi.
To
idan an gane shi bai da lafiya yana nuna bashi ake bin shi. To sai ko in ita wannan mai wannan mafalkin akwai wata buƙata wadda ta samu gaba kuma ta dage tana addu'a kanta, to sai mafalki ya intikali daga wannan ya koma ga biyan buƙatar kamar wadda ta ambata mata cewa Allah ya ba da sa'a. Shi ma malaman fassara mafalki sun ce ana ga biyan buƙatar ba.
ishara ce
Su ma sun ce ana lura da abin da mamaci ya faɗi, duk da sun ce mahi yawa bai cika magana bayan an ka gane shi.
Mamacin.
Yawo da kyar ka ga mamaci ya yi magana abu na mai wahala.
To haka. To ga wani kuma da yake cewa assalamu alaikum malam, mafarki ne maman mijina ta yi ciki wai hatta haihu sau 2, sai mutane sun ka kama faɗin wai mijinta ya rasu amma ya ta yi ciki har ta haihu, sai ni na ce a bani yaron zan riƙe shi, kuma daman malam muna neman haihuwa. Malam ka ji wannan ɓoye Allah da kalan mahalkin.
Maman mijinta?
Eh, kamar surukarta ce ta yi mahalkin ta haihu, ta yi ciki ta haihu har sau 2. A kusan mutane su kuma sun ka kama magana akan cewa ga mijin ita surukar ta ya rasu amma matar ta haihu, ita kuma suruka matar kenan sai ta ce a bata ɗayan ta riƙe. Na fahimta kamar abin da ta ka cewa kenan.
To wannan mafalkin duka da ya koma gare ta ne, ya nuna in Allah ya yarda za ta samu ciki za ta haihu kuma in Allah ya yarda. Don ga irin wannan su malaman fassara mafalki akwai ka'idar da aka sa, sai an bincika an ga ita wannan wadda an ka ce ta haihu, an ɗebe tsammani haihuwarta.
Haka.
In ba ɗebe tsammani ga haihuwarta ba, to kuma dai har wa yau ɗin ko ba ɗebe tsammani ga haihuwarta ba, in dai mijinta ya rasu ya nuna ishara tana komawa ga waccan wadda ta yi mafalkin. Yana nuna dai ita ta za ta samu haihuwarta, ishara ce kawai.
Da mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Malam, na yi mafarkin na biyu wajen wani babban malami a jihar nan tamu ta Sokoto, wato Dr. Abubakar Usman Riba. Ga wasu yara sun zagaye shi, sai na biya wajen shi muka gaisa, sai na wuce. Malam, dan Allah menene fassarar mafarkin? Ni ɗalibi ne kuma ban da aure. Sani Sa'idu daga Sokoto turo mana wannan saƙon. Malam, ka ji shi?
To shi kamar falki ne ya nuna zai aikata wani aiki na alkhairi, domin kamar ziyarar malamai ko ganin malamai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci a ziyarci salihan mutane.
Haka.
Kamar wanda yaka ziyara wasu malamai nan cikin Madina waɗanda ake kiran su ashabu sufa.
Haka.
To shine su ma malaman fasara mafalki sun ce idan aka ga wannan ka ziyarci wani malami, babban malami haka, to yana nuna aikata wani aiki ne wanda shari'a ta yadda.
To, assalamu alaikum malam, Allah gafarta malam, ni zawara ce, ina da ɗiya ɗaya kuma ina sana'a. Na yi mafarkin an ce in ɗauko tabzaha in karanta Fatiha, duk abin da nika sa nika so zan sa, okay, to duk abin da nika sa zan sayar da shi. Allah gafarta malam, menene fassarar mafarki na? Nagode.
To fassara mafalkinta ta zanka karanta Fatiha ta yi addu'a.
To sai ta kasa ɗin.
In sana sana'a, duk abin da an ka faɗa ma cikin kwana, malaman fassara mafalki sun ce za a auna shi bisa ga ma'auni na shari'a. In bai saba ma shari'a ba, an ce ka tayi ka aikata, don wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani cikin sahabban shi ya ce na mafalkin na sumbunce ka ya Rasulullah, sai Annabi ya ce to taho ka sumbunce ni domin mafalkin ya tabbatu. To shine suka ce sai an auna bisa ga mataki na shari'a, karatun Fatiha ba shi da illa. Don haka in ta yi addu'a, buƙata ta za ta biya, sana'a za ta yi abin nan.
Wato ma damar da dai umarnin da aka yi ma cikin mulki bai saba ma shari'a
In ya saba ma shari'a, kauce mishi aka yi. Kamar misali
Amma in bai saba wa ɗabbaka shi.
Kamar misali an ce su malaman fassara mafarki sun ce mamaci in yayi magana, abin da ya faɗi yana tabbatuwa. Hakanan sai ko istisna'in da aka yi, abin da ya saba ma shari'a, abin da an ka toge. Misali mamaci ya ce ma gobe za ka mutu, shi ma bai san wannan ba.
Madalla.
Wannan ya saba mu ka'ida ta shari'a, sai a ce to in akwai wasu mafalkai masu kyau sai a ɗauke su, shi wanga sai a yi shi don ba bisa ga hakika, bai bisa ga ka'ida.
Haka dai. Assalam malam, sannu da ƙoƙari, dan Allah a fassara min mafarki na. Ni ce na mafarkin gashin kaina yayi tsawo da yawa, kuma zahiri dai ina da gashi amma ya rage. Ni yarinya ce, bani da aure. Sako daga wata boyar Allah, ku tashi lahiya.
Malam mafalkin
gashin kanta ya yi tsawo da yawa, kuma a zahiri dai tana da gashi amma ya rage. Wato ita tana
da zahiri tana da shi amma dai ya rage bisa ga wanda asali yake.
Yawa, sai kuma ta mawalikin gashin ta ya yi tsawo sosai.
Ba ta da aure?
Gaskiya haka ta ce.
To farin jini za ta yi farin jini sosai.
Na'am.
In ma babban mace ce, in ma'abuciya kasuwanci ce, ita ko ta yi wannan mafalkin, to yana nuna cewa za ta samu dukiya mai yawa.
Na'am.
Domin shi gashin mutum na kai yayi tsawo, namiji ko mace, yana nuna karuwar dukiyar shi ne wani lokaci.
Na'am. Wani lokaci.
Amma ita tun da ta ce budurwa ce ba ta da aure, ta ga gashin ta yayi tsawo, farin jini ne za ta yi. Wani lokaci kuma yana nuna tsawon rai ne.
To malam, ga wannan ita kuma take cewa ko shi ke cewa assalamu alaikum malam, na yi mafarkin ɗiyata jaririya 'yar wata 6 da 'yan kai ta rasu, ina riƙe da ita, kuma sai na ga a mafarkin ta zama kamar wata ƙaramar halitta bayan ta rasu. Malam, menene fasara?
Kamar ta canza kama.
Ta canza kama, haka ce.
To da an so a san yaushe na ta rasu, akwai wata nawa ne ko shekara nawa ne?
Kamar ga watannin da ya bayyana kenan, irin tana 'yan wata 6, mace ce.
Mace ko namiji? Ba shekarun haihuwarta ba, rasuwarta yanzu da yin mafalkin.
A'a, kamar yarinyar tana raye. Abinda saƙon yake cewa salam malam, ina da ɗiya 'yan wata 6, na yi mafarkin ta rasu, kuma da ta rasu sai na ga kamar ta zama wata ƙaramar abu tana riƙe ga hannuna. Kaga kamar yarinyar tana raye, mafarkin ɗaya yi cewa ta rasu.
Wannan bai da wani ma'ana.
To assalamu alaikum malam, sannu da ƙoƙari, a fassara min mafarki na. Ni ce. To wannan mun karanta shi. A dai wani da yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara ma malam lafiya, don Allah malam menene na yi mafarkin na je bakin gulbi, na ga fararen kifaye, kuma har na sa mamari na kama kifi mai girma sosai. Na gode malam.
Ka ji wannan bawan Allah.
Ya ba da cikakken bayanin shi?
Babu.
Ya faɗi sana'ar da shi ke yi?
Lallai iya abin da ka ji iya shi ya faɗi. So
To yana nuna dai wadatuwa ne da abin da aga hannun mutum.
Na'am.
Domin idan mutum ya mafalkin ya yi kamun kifi haka da mamari, ya nuna ya wadatu da arzikin da Allah ya mishi. Shi ne wani lokaci kuma idan kasuwanci ne, dan kasuwa ne yana da kasuwancin da yake yi, mafalkin ya tafi bakin gulbi yana kamo kifaye da mamari, shi ko yana nuna samun riba ne.
Wannan haka yake. Assalam mai gabatarwa, sunana Abdullahi kuma ni ɗalibi ne kuma ba ni da aure. Fenti ne aiki na, ni ne na mafarkin ina jan ruwa a garijiya, na jawo guga ta ƙarshe sai na jawo zinari a cikin gugar. Dan Allah malam, menene fassarar mafarki na? Na gode, ku tashi lafiya.
Sai sake karanta shi.
Wato ce, salam mai gabatarwa, sunana Abdullahi kuma ni ɗalibi ne, bani da aure. Fenti ne aikina. Na yi mafarkin ina jan ruwa ga rijiya, na jawo guga ta ƙarshe sai na jawo zinari cikin gugar. Na Allah malam, menene fassara?
To shi zinari kamar wadda su malaman fassara mafalki suka magana kai, shine shahidin wanga mafalkin. Ba rijiya ba, ba gugar ba, zinarin da an ka jawo shi a shahidi.
Na'am.
To shi ko malaman fassara mafalki suka ce idan mutum ya ga ya samu zinari, to idan yana da wani abu da yake damun shi, to gushewar wannan abin ne, abin zai jaye.
Na'am.
Domin a kalmar zinari da larabci shi zinari ana kiran shi azzahabu.
Na'am.
To azzahabu kuma da luga ta larabci shi kuma ta hidda wani abu.
Gushewa. To.
Kuma su ga ka'ida su ana amfani da sunan abu domin fassara mafalki wani lokaci.
wajen tabbatar da fassarar mafarki. To.
Wani lokaci kuma idan aka mafalkin zinari ya nuna samun wasu wani arziki ne, wata dukiya.
Muhalli shahid dai yana da wahala maholkin zinari ya zama abin ki kenan.
Sai in ɗaya daga cikin gaban mutum ya ga sun canza sun koma zinari, shi abai da kyau.
To Allah ya kiyashe mu. Assalam, sunana Kabir, ya ce shi soja ne, ya bar aiki an biya ni haƙƙina, ina yawan mafarkin gani cikin aiki har an ƙara min girma cikin aikin. Na ɗai kenan. Na biyu, na mafarkin na yi alwala na yi sallah a masallacin Abakar. To wannan ban gane Abakar ɗin ba ko kaka ne, Allah da ya sani sai shi. Amma wannan da ya ce masallacin Abubakar. To oh, masallacin Abubakar na uku. Masallacin Abubakar na uku, ya ce na uku kuma ya yi mafarkin mahaukaci ya biyo shi. Na huɗu kuma ya yi mafarkin ya ga hawainiya na raba, wato ya raba ya wuce. Na hau saman bene na shiga ofis ofis ina zagayawa. Malam, ka ji waɗannan mafarkan, kila ɗaya bayan ɗaya za mu sake karanto su.
Duk ban ji alamat bayanin ya haita ba, amma sake karanto shi mu ji.
Kamar dai da bayyana ce shi soja ne wanda ya kammala aiki ne, ga alamu ya ritaya kenan, har an biya shi kuɗi ne. Yakan yi mafarkin cewa ya gashi yana cikin aikin har an ƙara mai girma.
To madalla, to yanzu abin yayi. Na fahimta, eh, ci gaba da bayani.
Wannan iya na farkon kenan.
Ya yi mafalki ya aiki ya gama.
Ya yi mafarkin gashi ya bayan ya gama sai ya yi mafarkin gashi yana cikin aikin har an ƙara mai girma a cikin mafarki.
Ya ritaya. To shi wanga yana nuna akwai yiwuwar za ya samu wani aiki na daban ba wancan ba.
To.
Zai koma samu wani aiki wani wuri na daban.
To.
Eh.
To sai ce kuma ya sake mafarkin ya yi alwala ya yi sallah a masallacin Abubakar na uku.
To bai faɗi sallar ba, amma dai ita alwala tana da ma'ana.
Na'am.
Bai faɗi sallar da yake yi ba. To yana nuna alwala dai biyan buƙata ne ga mutum. Kila yana da wata buƙata za ta biya, shi mafalkin na alwala yake nufi.
To na uku kuma ya ce mahaukaci ya biyo shi. Ya yi mafarkin mahaukaci ya biyo shi. Woke to cikin wancan ne na sallar da ya yi a masallacin Abubakar na uku sai mahaukaci ya biyo shi kuma.
To mahaukaci kawai dai wurin malaman fasara mafalki ga mace yana nuna iska wani lokaci, ga namiji kuma yana nuna maƙiyina. A wani maƙiyin mutum, sai dai an hison mutum ya haukace.
Da mahaukaci ya biyo ka, an yi son kai ka zama ka haukacin, kuma hauka irin wagga.
Shi ya zama.
Hauka wagga wadda ba ta shan wani abu ba, irin waɗanga normal mahaukata.
Tuburan. Wagga da aka ce mahauka Allah, wadda ba shaye-shaye kawo ta ba.
Ah, wadda Hausa. To ita an yi son ka zama haka nan.
Ga maholki.
Ga mawalki, a in cikin mawalki ka zama haka nan shikenan.
Na'am.
Amma dai ya biyo ka, shi ko yana nuna maƙiyi na mutum.
To shi kuma na ƙarshe ce ya maholkin ya ga hawainiya, sai ya raba ya wuce, ya hau saman bene ya shiga ofis ofis yana zagayawa.
To hawainiya wani lokaci wani mutum ne, ita ta wadda ka canza kama. Hawawa mu muka ce mata, To wani mutum ne wanda bai tsayuwa ga magana guda.
Hanwawa kenan ƙwarai. Zulwaji haini
Zai iya faɗa ma ɗumi ba haka shi ka nuhi ba.
To.
In ma mace ce, wata mace ce wadda ba ta tsayuwa ga magana guda.
Taɓi.
Da haka yana nuna akwai wani mutum kilan wanda zai faɗa mai magana bisa ga ba haƙiƙaninta ba, domin caccanzawa da ya kai. In ba haka nan ba kuma sun nuna wani mutum ne wanda a tare da wani basarake ko wani gwamna ko wani babba dai mai mukami, wanda domin su malaman fassara mafarki sun ce ita hawainiyat kamar caccanzawa kamar da ta kai shi ya nuna cewa wani mutum ne wanda ba shi da tabbas ga magana shi, ko kuma wani yaron sarki kuma wanda sarkin yake jin magana shi.
To Allah ya kiyashe.
Don haka in ya sai yana da wata hulɗa da wani mutum, wani babba, to akwai yaro ne wanda yake jin magana shi, duk abin da ya faɗa mai yana yadda da shi.
To malam, wannan kuma cewa ta yi ita mata aure ce har da ɗaya. Ta yi mafarkin sun kama hanyar zuwa ƙasa mai tsarki ƙasa, sun karanka ya ƙasa haccan makaɗin. A cikin mafarkin ta yi ta je ta shiga ɗakin wato Nana Humaira inda kabarin ma'aiki yake kenan, aka hana mata, aka ce ba ta shiga tun da ƙasa ta zo. Menene fasarar shi?
Rashin don ta zo ƙasa, ai asali hajjin ma ƙasa aka tahiya.
To.
Ai asali, amma ba a sani ba shin hajji ta zo ko kawai dai ta ga kanta can, don akwai bambanci.
Haka.
A su malaman fassara mafalki sun ce idan mutum ya ga kan shi Makka, za a lura da mi ya zo yi. Akwai wanda zai gani yana wasu ayyuka na aikin hajji, akwai wanda ko bai ga yayi komai ba illa ya ga kan shi wurin.
Haka dai.
To in dai haka nan ɗaya ta ga kanta wurin nan rauda kenan, to kuma sai ba a bata ta shiga ba, ya nuna kila akwai wata buƙata da take bida wani wuri wadda buƙatar nan tana za ta yi nauyi, za ta yi nauyin biya. Amma kuma inda a ce hajji ne kuma ta zo, shi kuma tawilin daban shi ke.
Wannan haka yake. To malam, ina ga a nan za mu dakata a cikin shirin saboda lokaci. Masu sauraro, duka dukkanan za mu tsaya. A madadin malamin da muke tare da shi, Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, malam muna godiya.
To ni ma ina godiya.
Sai bawan Allah da ya tallafa ma wannan shirin don ba da tashi gudunmuwa ga ku. Kada ku manta, lambar da za ku turo sako kanta ita ce 07063606692, kuma kuna iya turowa hadda ta manhajar WhatsApp duk dai akan wannan wato lambar. Kafin na, a madadin dukkanin waɗanda wato suka ba da gudunmawa don ganin wannan shirin ya zo muku, ni Nasir Ibrahim Jambuzu da na gabatar nake cewa.